Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu kan jinkirin da ake ji muna yi na 'yan kwanaki. Hakan ya biyo bayan wata matsala ne, kuma muna fatan za a yi mana afuwa. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri. Asela kashi na 16. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ka ji da bala'in kisan kan da kake ciki, ni babu ruwana, babu abin da ya shafe ni. Kowa ya ta kansa, don haka kowa tashi tafi shi. Yana gama maganar ƙit ya yanke wayar. Gaba ɗaya ran Alhaji Kabir a dagule yake. Da na sani da nadamar abin da ya aikata ne suka mamaye masa cikin zuciyarsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Nan take Alhaji Kabir ya ji tsanar abokin nasa da kuma tsanar shi kansa ta mamaye masa cikin zuciyarsa. A lokaci guda kuma Alhaji Kabir ɗin ya ji tausayin matarsa da na ‘yarsa, gudan jininsa ya ƙara mamaye masa zuciyarsa. Nan take wani tunani na mafarkin da ya faɗo masa a cikin zuciyarsa. A raunana Alhaji Kabir ɗin ya fara magana a cikin zuciyarsa. Tabbas wannan kuskuren mun aikata shi baki ɗayanmu, amma dan Allah ku gafarce mu. Kada ku kashe min Khalisat, domin ita ɗin gudan jini na ce kuma ruhi na ce, rayuwata ce. Ita ɗin farin ciki na ce, ku kashe ni ku barta, kada ku mayar min Asila mareniya. Ina roƙonku da kada ku mayar min Asila mareniya gaba da baya. Khalisat ta biyo buƙata ta ne saboda tana gudun kar ta rasa ni. Don Allah ku bar min ita, kar ku kashe ta. Yana ƙarasa maganar ya fara zubar da wata irin ƙwalla mai ɗumi. Ya jima a haka yana surutai tare da zubar da hawayen abin da suka aikata a baya. A lokaci guda kuma ya fara kai kukansa gurin Ubangiji tare da tuba akan abubuwan da ya aikata a rayuwarsa a baya. Yana tuba ne akan abubuwan da ya aikata, wanda ya sani da wanda ma bai sani ba. A can ko Hajiya Kalisa tana cikin falo tana kai kawo akan al'amarin. Ta ji shigowar mota, ko bata tambaya ba ta sani cewa ɗan uwanta ne. Ai kuwa tana nan tsaye ta ji shigowarsa ya zuwa cikin falon. Shi kansa jikinsa babu wata walwala. Hajiya Kalisa ta fashe da wani irin matsanancin kuka tare da faɗawa jikin ɗan uwan nata. Tana ci gaba da rusa matsanancin kuka mai tsima zuciya. Jin kukan yake yi har cikin zuciyarsa domin sam a rayuwarsa baya son abin da zai ɓata ran ‘yar uwar tasa. Yana matuƙar ji da ita a cikin zuciyarsa, sam baya son abin da zai ɓata mata rai. Musamman ma da suka kasance su su biyu ne rak a gurin iyayensu. Shi yasa ma shakuwar tasa ta daban ce, sai da ya bar ta tai kukanta mai isarta, sannan ya janye ta ya wuce gaba tana biye da shi a baya, suka je suka zauna akan kujera. Kujerar da ke kallon ta ya zauna a kai suna fuskantar juna. Tattaro jarumtarsa ya guri guda sannan ya fara rarrashin ‘yar uwar tasa cikin sigar rarrashi tare da bata haƙuri. Sai da ya tabbatar da cewa ta shiga natsuwarta sannan ya fara tambayar ta, Khalisat, wai dama akwai abin da ya shiga tsakaninsu ne da shi da Alhaji Abdulrahman? Kuma kin ce sun yi waya har shi marigayi na gaya masa maganganu marasa daɗi. Anya kuwa ba ɓoye muke yi ba, ko akwai wani abu da ya shiga tsakaninsa na sa'insa wanda shi bai gaya miki ba? Goge hawayenta Hajiya Kalisa ta yi ta fara magana cikin shashshekar kuka, ta ce wallahi yaya babu abin da ya shiga tsakaninsu. Da a ce akwai abin da ya shiga tsakaninsu to da daɗin Asila ya gaya min, baya ɓoye min komai. Kuma wayar da suka yi ma a gabana suka yi ta. Dama ganin cewa mun dawo daga Indiya kowa na bugo waya. Ya yi masa bangajiya tare da duba jikin Asila, ya ga shi marigayi bai kira shi ba kuma bai zo ba. Wannan dalilin ne ya sanya ya kira shi, kuma ya ce Alhaji Muhsin ma sun haɗu da shi, kuma ka san maƙotan juna ne. To shine ya kira shi yake tambayarsa lafiya bai kira shi a waya ya yi masa ya mai jiki ba kuma bai zo ba. Take sai ji kai kawai ya fara faɗa masa maganganu marasa daɗi. Jan haka ne ya sanya dadan Asila ya ce bari ya tashi ya je ya same shi su tattauna akan maganar da yake faɗa. To bayan fitar tasa ashe bai je gidan marigayin ba, shine suka haɗu da Alhaji Yasir suka wuce can gidan gonarsa. A can suka zauna sannan ya dawo gida. Yaya dan Allah kai ma ka yarda zai iya kashe abokinsa? Wallahi ƙarya suke masa, sharri ne kawai suka ƙulla masa. Dan Allah yaya ka taimaka min, kai wani abu a kai, kada ka bari su kashe min shi. Wallahi ba zan iya jure ma rashinsa ba. Kuka da ya ci ƙarfinta ne ya hana ta ƙarasa faɗin maganganun da take son faɗa. Nan take ji jikinsa ya yi sanyi, tausayin ‘yar uwar tasa da kuma mijinta ya kama shi tare da mamaye masa cikin zuciyarsa. Jiki babu ƙwari ya kalli ‘yar uwar tasa ya ce mata, kar ki damu. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na yi abin da ya dace. Ma hakan ba zai yiwu ba sai kun bani cikakken haɗin kai. Ga dukkanin alama wannan kes ɗin tafe yake da sarƙaƙiya mai mugun yawa, amma insha Allahu babu komai. Ubangiji zai ba mu nasara kuma in Allah yarda, Allah zai bayyana gaskiya. Ubangiji Allah zai bayyana gaskiya a duk inda take.
Abu na gaba da nake son gaya miki shine, me yasa ba za ki rage wa kanki damuwa ba? Me yasa ba za ki tawakkali ba ki rungumi ƙaddarar da ta tunkaro ku? Allah subhanahu wa ta'ala yana jarabtar bayinsa ta hanyoyi daban-daban domin ya gwada imaninsu tare da gwada tawakkalinsu. Abin da nake so da ke shine ki yawaita addu'a, istighfari da hailala da kuma sadaka. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi, amma shi kuka da kike yi ƙarin damuwa ne. Ubangiji Allah ya yi mana jagora. Amin, ta amsa cikin jin daɗin nasihar ɗan uwan nata. Hajiya Kalisa na ci gaba da amsawa da amin akan dukkanin addu'ar da ɗan uwan nata yi, tana kuma amsawa tare da ci gaba da goge hawayen nata. Asela kuwa tun tana wasanta har bacci ya yi awon gaba da ita, domin lokacin da Alhaji Abubakar ya shigo, tuni bacci ya ɗauke ta. Wannan dalilin ne ma ya sanya bai ɗauke ta ba. Matsawa ya kusa da kujerar da take kwance cikin burgewa ya shafi gefen fuskarta, sannan ya dawo mazauninsa ya zauna. Sun jima a haka suna tattaunawa da shi da ‘yar uwar tasa. Yana ba ta haƙuri tare da ba ta baki akan al'amarin da ya faru, sannan daga bisani suka yi sallama tare da yi mata alkawarin zai je zurfafa tunani akan kes ɗin na Alhaji Kabir. Bayan kwana 2, Alhaji Kabir ko sati bai ba aka tattara kes ɗin gaba ɗaya aka miƙa shi kotu. Shirye-shirye sun yi nisa daga ɓangaren masu ƙara da kuma waɗanda ake zargi. ‘Yan uwan Alhaji Kabir da suke a nesa gaba ɗayansu sun daɗe da hallara domin su ga an fara gudanar da shari'ar akan idanunsu. Hajiya Khalisat ko duk yadda ta so ta cire damuwar daga cikin zuciyarta, al'amarin ya gagara. Gaba ɗaya kafin wani lokaci Hajiya Khalisat duk ta bi ta rame, ta fige, ta lalace, tamkar wanda ta yi wani ciwo mai dogon zango. Haka shi ma Alhaji Kabir gaba ɗaya ya rame, ya lalace, ya fige. Tsakanin shi da Hajiya Khalisat ba za ka taɓa cewa ga wanda ya fi wani ramewa ba. Shi dai Alhaji Kabir ba tunanin fargabar zargin da ake masa da halin da yake ciki ba ne yake damunsa. A'a, shi tunanin fatalwa da kuma halin da za su sa shi, shi da ahalinsa shine babban abin da ya fi damunsa. Daga ɓangaren masu ƙara, lauyan masu ƙara ya tanadi shaidu ƙwarara waɗanda yake ganin cewa waɗannan shaidu kaɗai sun isa su ba su dama su samu nasara a kotu. Shi kuwa daga ɓangaren wanda ake zargi, lauyansa ya sami shaida ne wadda bata wuce ƙwaya biyu ba, waɗanda shi kansa yake ganin cewa waɗannan hujjoji ba za su taɓa iya ba shi ƙwarin gwiwa a kotu ba, wanda har zai sanya alƙali ya gamsu da shaidun nasa har ya ba shi dama ya yi nasara ba. Gani yake sam alƙali ba zai karɓi wannan hujjoji nasa ba a matsayin shaida. Duk yadda 'yan uwan Alhaji Kabir suka so su ɗauki lauya, sam Hajiya Kalisa ta ƙi yarda, domin gani take yi babu wani lauya da zai tsaya tsayin daka ya wanke mata mijin nata ba sama da ɗan uwanta. Kasancewar sun san wane ne Barista Abubakar ya sa ba su wani ja da ita sosai ba, suka haƙura suka bar Barista Abubakar akan wannan lamari. Alƙalin kotun ya yanke ranar da za a fara sauraron shari'ar Alhaji Kabir wanda ake zargi da kashe babban abokinsa kuma amininsa. Ranar ta kasance ranar 10 ga watan 4 shekara ta 2011 da misalin ƙarfe 10 na safe. Kabiru Muhammad Lamido shine ainihin cikakken sunan Alhaji Kabir, kuma su haifaffun Adamawa ne. Asalin iyayensa suna daga cikin Fulanin Adamawa. Mahaifin Alhaji Kabir marigayi Alhaji Muhammad Lamido tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara ne a fannin tsaro. Bayan haka ya riƙe madafin iko kala daban-daban ta fannin gwamnatin tarayyar Najeriya. Ya kasance yana da matarsa guda ɗaya mai suna Hajiya Salamatu. Hajiya Salamatu ta kasance auren gida aka yi musu. Sun kasance suna da yara guda biyar, guda huɗu maza sai kuma mace ƙwaya ɗaya. Alhaji Rufa'i ya kasance shine babba, sai kuma Alhaji Mansur, sai Alhaji Murtala, sai Alhaji Kabir, sai kuma ‘yar autarsa mai suna Hajara. Mahaifinsa Alhaji Kabir ya kasance jikakken ɗan boko ne na bugawa a jarida. Wannan dalilin ne ya sanya dukkanin yaransa babu wanda ya karatu a nan gida Najeriya. Kuma dama kafin hakan ma ya kasance ba sa zama a nan Najeriya, sai dai su zo hutu ko kuma in sun bushi iskar su su kawo ‘yan uwansu ziyara. Sai kuma kamar lokacin sallah ƙarama ko kuma bikin sallah babba. Shi ma sukan zo su yi sallah a nan gida Najeriya, kasancewar yin sallah a ƙasashen Turai ba ta yi musu daɗi. Yin sallah a ƙasashen Turai ba kamar a nan gida Najeriya ba. Idan ka cire waɗannan dalilan, ba sa zuwa Najeriya, ba don haka ba sai su shafe sama da wata 8 ko kuma shekara ɗaya ba su ma zo gida Najeriya ba. Jin daɗi da hutu sun same shi ta ko'ina, don ma ya kasance mahaifiyarsu mace ce mai tsawatarwa yara. Amma duk da haka mahaifinsu bai cika son wannan faɗa da mahaifiyarsu take yi musu ba. A cewar sauyi yawan takura wa yaro ba shine yake ba shi tarbiyya ba. Sau tari mahaifiyar tasu tana nuna masa kuskurensa a irin waɗannan maganganu da yake faɗa, amma da yake idanunsa sun rufe akan soyayyar yaran nasa, san baya gani kuma baya ganin laifin yaran nasa.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kuma ku kasance da sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Menene ra'ayinku akan salon karatunmu guda biyu, wanne kuka fi so? Sannan menene ra'ayinku akan littattafai guda biyu da muke karantawa, wanne kuka fi so ya riƙa zuwa kullum kullum? Muna jiran ra'ayinku a ƙasan comment section, sannan kuma za mu sake rubuta 'yar tinƙe ga dukkanin wanda yake bibiyar